Abin da ya faru da Nura M Inuwa, kamar yadda jama'a da dama wasu sun sani, wasu kuma ba su sani ba. Duk da kasancewa ya yi abin a cikin waƙance ne, amma bayyana abubuwan da suka kasance ana danganta shi da alaƙar masana'antar Kannywood, wasu kuma suna alaƙanta shi da mutanen gari. Amma har yanzu Nura bai yi wani cikakken bayani na nuna cewa ga wanda ya masa wannan abin ba. Amma yadda abin ya faru shine, bayan Nura M Inuwa ya je ya gaida mahaifansa kamar yadda ya saba a kowace rana, ya fito ne zuwa tafiya gurin aiki. A lokacin da ya tafi gurin aikin ne ya tarar da yayi baki suna zaune a falo na studio, wanda suna jiransa kamar yadda akan kai masa ziyara, kasancewarsa ɗaya daga cikin manya-manyan mawaƙa na masana'antar Kannywood, kuma a ɓangaren sa babban mawaƙi ne na ɓangaren harshen Hausa, wanda har yanzu ya faɗi wasu kalamai waɗanda shi kaɗai ne zai iya warware su. Malaman jami'a da dama sun yi alfahari da wasu kalamai da Nura M Inuwa yi. Hakan ta sa ake ziyartarsa lokaci by lokaci. Akan ba da assignment akan wani abu da Nura M Inuwa ya faɗa. Hakan ce ta sa waɗannan mutane suke kai masa ziyara. Sun kai masa ziyara ne a lokacin da yake cikin wajen aikinsa, ma'ana studio, wanda hakan ta sa yake gaisawa da jama'a kafin ya shiga ya fara aiki. Bayan ya yi sallama da waɗannan baƙin ne, ya shiga, su kuma sun tafi. Aka yi masa wannan kira a waya, kamar yadda yake faɗa, a nuna masa cewa lalle lalle waƙa zai yi, wanda an kwatanta masa inda zai zo ya samu wa'annan wanda suka yi maganar waƙar, ya haɗu da su a yi maganar waƙar. Hakan ta sa Nura M Inuwa bai ƙasa a gwiwa ba, ya gaggauta ya kammala aikinsa a studio na waƙar da zai yi. Ya gama kuma ya sallama da yaransa, wanda suka sake yin waya da wanda yake kiransa cewa lalle lalle ya zo, wannan maganar waƙar ita zai zo su gama. In suka gama za a bashi komai a handling da shi, ya tafi ya je ya yi waƙar kamar yadda mawaƙan masana'antar Kannywood sukan yi. Akan kira su a basu lissafi na kuɗi da kuma lissafin adadin sunaye da ake so a yi amfani da su idan waƙar biki ce, ko da waƙar siyasa, ko waƙar wani abu wanda ya danganci hakan. Nura M Inuwa bai ƙasa a gwiwa ba, ya ƙoƙari ya tafi wajen wannan mutum, suka sake yin waya, ya kwatanta masa inda zai zo. Gwanin naku ya yunƙuri zuciya ɗaya, ashe waɗannan mutane sun shirya makirci a gare shi, wanda shi kuma bai sani ba. Allah kaɗai ne ya san me zai faru. Isa Nura M Inuwa ke da wuya zuwa wajen ɗan wannan mutanen, inda a cikin Sharaɗa ne, inda ya kwatanta ya tafi ga wanda ya ɗauke shi a babur. Sun yi waya sun ce, mun ganka, ƙara shigowa cikin wannan layin inda yake facing ɗinka. Nura M Inuwa bai ƙasa a gwiwa ba, ya tafi da ƙafarsa ya taka bayan ya sauka da kan mashin ɗin da aka yi shi. Ya ƙarasa cewar mun ganka, ƙara shigowa. Nura M Inuwa yana ƙarasa shiga, yana shiga suna mun ganka. A lokacin da ya dinkari waɗannan mutane, ikon Allah, zuciya ɗaya mutum yake tunkarar mutane, ashe abokan gaba ne. Ƙarasawarsa kenan gurinsu, daidai zuwa gurinsu, sai suka ambula masa abin da suka shirya na cutarwa a gare shi, wanda sun watsa masa wannan abin a fuska ne mai raɗaɗi, mai azaba, wanda zai iya ƙone mutum, zai iya kashe mutum a kowane lokaci, wanda abin idan da zai iya shiga cikin bakin mutum ba a sanya zai da kayan cikinsa ba. Ya zuba ne a fuskar Nura M Inuwa, ya zuban masa a fuskarsa, ya lalata masa fuskarsa kamar yadda ya zuba a cikin rigarsa. Rigar ma sai da ya fata-fata da ita, wanda ba a san ko ruwan menene ba, amma dai a bashi kawai wani fauzin ne wanda aka shirya a gare shi don cutarwa. Nura M Inuwa ya juyo yana dawowa suna biyo shi akan buƙatar sai sun ƙarasa shi, ganin bai faɗi ya suma ko bai faɗi ya mutu ba, suka yi ƙoƙarin suna biyo shi. A haka cikin ƙarfin hali bawan Allah Nura M Inuwa ya dinga tahowa suna biyo shi. Haka haka ya dinga tahowa, ya dinga tahowa, ya ƙoƙari ya baro su, ya dinga ɗaga hannu yana ƙoƙarin neman taimako ga wanda ya kai shi wannan guri. Ikon Allah, a haka ya rabu da su suna biyo shi, ya tsere musu. Cikin ikon Allah dai aka cutar da shi, wanda mutane suna ganin cewa waƙoƙin da Nura M Inuwa yakan yi kamar yana da alaƙa da abin da aka yi masa ne na cutarwa, wanda wannan abin ba zai iya manta shi ba, kwata-kwata ba zai iya manta shi ba, an cutar da shi. Kuma Nura M Inuwa bai fito har yanzu ya alaƙanta wannan abin da wani mutum wanda ya keɓanta ya ce wane ne ya yi min wannan abin ba, ko da ko ya gane wanne ne ya masa wannan abin, har yanzu bai bayyana ba. Wannan shine cikakken abin da ya faru da Nura M Inuwa, wanda a yanzu haka abin ƙara masa ɗaukaka yi, bai yi ƙasa da shi ba.
Wanda ya kasance a yanzu haka maganar da ake yi, Nura M Inuwa yana da ƙarfi a cikin mawaƙan Kannywood, yana da ƙarfi a cikin mawaƙa da ake yi a cikin gari na Lugga Hausa, wanda ya ciri tuta ya samu mukamai na ɓangaren sarauta akan wannan waƙoƙi da yake yi. Cutar da shi bai hana shi karsashin waƙoƙinsa zuwa tura saƙo a cikin al'umma ba. Alhamdulillahi, Nura M Inuwa ya ciri tuta, ba abin da zai ce da Allah sai godiya. Hakan ta sa an masa bai hana shi ya yi aure ba, bai hana shi ya samu zuri'a ba, bai hana shi al'umma suna ci gaba da soyayya a gare shi ba. Wannan wata dama ce wacce idan mutum ya yi da niyyar cutar.